Jama'a, barkanku da warhaka, sannunku da arzikin sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyon. Idan ya kasance yau ne farkon zuwanka ko kuma baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, shine zai baka daman samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To, kamar dai da ka gani a jikin bidiyon nan, an rubuta yadda za ka samu kuɗi sama da 9,000 a cikin wani application. So wannan maganan gaskiya ne, sai ka biyo ni cikin bidiyon nan, zan bar maka link a description na wannan bidiyon, sai ka je ka shiga. To, kai tsaye ni link ɗina na cikin WhatsApp. Yanzu bari in je ni zuwa cikin WhatsApp ɗina sai in ɗauko shi. Ok, gashi nan, kai tsaye zan taɓa shi kamar haka, kuna gani, sai zai buɗe ma wuri kamar haka. Za ka ga real mobile number, sai ka saka number wayanka a wurin. Gashi nan, za ka ga za su baka ₦9,000 ta hanyar gayyatar mutane da za ka yi da dai sauransu. To, bayan nan ma suna ba da kyautar ₦8,000 idan mutum ya yi wannan, amma na wani ɗan kwana ɗaya za ka yi ka ɗan yi musu wani aiki sannan ka cika. To, amma na dai ka biyo ni daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, za ka ga hanyar da za ka bi ka yi wannan abun sannan kuma ka samu kuɗin. Ga nan inda aka rubuta real mobile number, nan za ka zo ka shiga. Ok, sai ka taɓa kai tsaye, sai ka saka number wayanka a wurin. To, bayan ka saka, bari mu saka yanzu kamar haka ku gani.
Ok, gashi nan kamar haka, bari mu rubuta wannan number waya. Ok, bari mu goge wannan. So gashi dai, bari mu saka kamar haka. Ok, to gashi mun saka wannan number wayan. A ƙasa zaka ga enter 6 digit or 12 digit password, sai ka saka password ɗinka guda shida ko kuma guda 12. So a cikin wurin nan zaka saka, sai ka ƙara maimaitawa. Bayan ka zo ka ga nan wurin, zaka ɗau wannan alamun wurin da aka rubuta N5 N4. So nan wurin zaka zo ka duba me aka rubuta a naka, sai ka kwafe shi ka rubuta a gefen nan inda na rubuta nawa. So kowa da abun da suke kawo mai ya rubuta, sannan ka sa password ɗinka kamar yadda na sa nawa, na maimaita shi a ƙasa. So idan ya yi kala ɗaya, sai ka taɓa register now. Ok, kamar da yadda na zagaye ma, za ka ga registration successful, ka riga ka yi register. So za ka ƙara taɓa wurin da aka rubuta register now ɗin nan ne, zai nuno maka ka yi downloading ɗin application ɗin kai tsaye, sai ka yi downloading ɗin shi. So ni na riga na yi downloading ɗin shi, yanzu ni zan je ne in shiga na cikin wayana ne ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, gashi nan, bari ku gani. Gashi nan Fire VIP. Ok, gashi mun shigo cikin shi, zaka taɓa inda aka rubuta mine, gashi nan a ƙasa, bari in nuna muku shi. Dan zaka fara taɓawa idan ka shigo cikin application ɗin bayan ka yi downloading, ka yi installing. So zai nuno ma nan wurin, sai ka saka number da ka yi register da shi da password ɗin da ka saka duka, sai ka maimaita su a nan, sai ka saka su. So bayan ka saka, yanzu bari mu saka ku gani. To kai tsaye bayan ka saka, ga nan inda aka rubuta sign in nan wurin kamar haka. Ok, sai ka taɓa shi. Kana taɓa za ka ga sign in successful. Ok, zai nuno ma nan wurin. To ga nan inda aka rubuta earning 8000 now. Gashi nan za ka ga alamun bonus, kyauta kenan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa wurin, kai tsaye zai shigo da kai nan wurin. Za ka ga nan inda aka rubuta withdraw now, za ka ga nan sun baka 7,987. So nan wurin ana so ka cika 8,000 ne kawai, ka taɓa withdraw, za nuna maka ka saka sauran abubuwanka na wallet ɗinka da information na bankinka, kai tsaye kuɗinka zai shigo. So yanzu abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa inda aka rubuta withdraw nan. Yadda za ka yi kenan ka cika ta kuɗi. Ga nan share with friend to earning reward, sai ka taɓa shi. Idan kana so za ka tura mutane kenan, idan baka so ma dole ka taɓa, sai ka taɓa share now. Ga nan share now a nan wurin, sai ka taɓa shi. Kana taɓa zai kawo ka nan wurin, zai nuno maka WhatsApp da dai sauransu. So idan kana so a WhatsApp za ka tura, sai ka tura, idan Facebook ne da dai sauransu. To yanzu za ka iya taɓa back, ba dole ka tura ba, kai dai kawai damuwanka a sama kuɗinka ne. So kawai sai ka taɓa back, za ka ga sun ƙara min ₦1 yanzu. Idan ka ƙara taɓa continue to share, gashi nan a nan wurin, sai ka ƙara taɓa shi. Bari in nuna muku shi.
So haka za ka yi. Yanzu ya ka ƙara taɓa back. Idan kuma kana so ya kayi share ma, duk dai kuɗin da za su bayar ɗin ɗaya ne, kawai kana taɓa share shi kenan. Yanzu ka ga 0.3 naira. So haka za ka ta yi, za su baka yi har guda 20. Kuna gani kamar haka, gashi nan ina ta yi. Yanzu sai mun yi guda 20 kafin nan na yau ya ƙare. So idan ka ci sa'a a yau, za ka iya cikawa kuɗin ka kai ₦8,000, za ka yi withdraw. So idan kuma abun bai kai ba, za ka iya bari sai gobe za su ƙara baka yi 20, to za ka cire. So kuma suna ba da wani hours, suna ba da 48 hours, wato kwana 2 kenan. Idan yayi kwana 2, yayi 48 hours, wato kwana 2 da ya rijista, wannan bonus ɗin ya wuce ka idan dai baka yi ba. Idan kuma ka yi yau baka yi gobe ba, ka manta ko wani abu dai ya faru baka yi ba, kar ma ka shigo ka yi, saboda ya riga ya wuce ka. So shi yasa ake so ka yanzu ka ga mun riga mun gama, zai nuna maka complete task. Yanzu mun riga mun yi wannan. So ga inda aka rubuta read a ƙasa, shi ma za ka shiga, za ka samu wani abu. Gashi nan, nan za ka ga kuɗinmu ₦7,994. So ga nan, nan za ka ga yana irga wa, za ka ga 47. Duka duka da yin rijistar mu bai fi minti 3 da wani abu ba, tun da a tare da kuma ka yi rijista. Za ka ga gashi nan da komai da komai. So ga nan wurin read ɗin nan, nan za ka shigo, nan ma za ka samu kuɗi a ciki. Ok, to yanzu bari mu nuna muku wurin da za ka shiga. Idan ka tashi, nan ma za ka samu wani lokacin ₦1, ₦2. So dai damuwan a cika wuri wannan ɗin ne. To ga nan inda aka rubuta read ɗin nan, kamar da yadda nake gaya muku, dan ka shigo za ka ga gashi nan yana irga 1 2 3 zuwa 1. Gashi nan ya gama. So sai ka fara jan shi zuwa ƙasa, kana ja, kana ja. Idan ka tashi kawai sai ka danna back, kai tsaye za ka fito. So yanzu kun ga sun bamu ₦2 akan wannan kuɗin. Shikenan, yanzu mun yi completing ɗin shi. Yanzu mun riga mun gama. Yanzu na yau an riga an gama da wannan, sai dai kai hanyar invite da dai sauransu. Amma na wannan task ɗin da zaka samu yau kan ka riga ka gama da shi, sai dai kuma zuwa gobe. Sannan kuma kwana 2 ne kawai za a baka ka yi wannan task ɗin. So yanayin mutanen da ka gayyata, yanayin samun ka da za ka yi. So yanzu abin da za ka yi a taƙaice, withdraw now. Idan ka cika 8,000 kawai za ka cire shi. Wannan welcome bonus ne. Yanzu za ka ga gashi nan read mun riga mun gama da shi, share ma mun gama da shi. Top up kuma shi wannan deposit ake yi. So kaga bare yi kai deposit ba. Idan kuma kana ga za ka yi, ka yi, amma na ni dai ban ce kai ba, dan platform bayi da ba su da alkawari. Za ka iya sa kuɗinka kuma su rufe ba tare da ka cire kuɗinka ba, kuma baka san waye za ka je ka samu ka ce kuɗinka ba, tunda ba sanin me shi kai ba. Ok, to yanzu gashi nan mun riga mun gama rijista. Yanzu sauran wuri ɗaya da ake samun wannan garaɓasan. Ok, yanzu sai ku biyo mu a cikin bidiyon nan daga farko har ƙarshe, zan nuna muku yadda za ka bi. Ga nan wurin invite, shi za ka shigo ka jawo zuwa ƙasa. Gashi nan za ka gani kamar haka. So ga nan, nan za ka ga wannan dai me sunan abin, za a ce maka bayanai ko kuma ƙa'idodin da za ka bi kafin ka samu kuɗin invite. So sannan kuma kuɗin da suke biya wurin idan ka gayyaci mutum ɗaya ₦600 ne. Sannan kuma sai mutum ya yi deposit ne. So kaga wannan bare yiwu ba, amma na za suna iya baka kamisho idan mutum yana yin aiki a cikin application ɗin, za su iya buɗe ma VIP, wato level ɗin, su ƙara ma level. Ok, to gashi nan za ka gani, gashi nan reward da dai sauransu. Gashi nan idan ka dawo nan home, za ka ga ganan wuri, wani wuri. Yanzu can wannan bonus ne, wallet na bonus ne, amma na yanzu zan nuna maka wallet na asali inda za ka je ka cire wannan kuɗin da idan ka samu. Sannan kuma shi wannan kuɗin ₦4,000 ne withdraw ɗinsa, minimum withdraw, shi asalin kuɗi kenan. Wannan kuma bonus ne, shi yasa suka ce ka cika 8,000 kafin ka cire shi. Amma na wannan kuma shi minimum withdraw ɗin shi ₦4,000 ne. So sannan kuma Sun baka 9,000, ka gani a wurin kana taɓa link zaka ga sun baka 9,000. To wannan shine suka sa ma hannun jari, kullum zaka dinga samun ₦100. So zaka ga za su ƙayyade maka kwanaki, duk dai ba amma na ba. Yanzu bari mu nuna muku gurin kafin mu shiga. Ok, zaka ga nan wallet ɗinmu yanzu 00. So yanzu bari mu shiga wurin ku gani. Ok, ga nan wurin kamar haka inda aka rubuta go ɗin nan. So amma na bari in nuna muku dai tukunna, bari mu fita mu nuna muku. Ok, gashi nan kamar haka, bari in nuna muku yanda kowa zai gane. Gashi nan na zagaye ma shi wurin, zaka taɓa kai tsaye, daga ka taɓa shi zaka shiga wurin. So yanzu bari mu taɓa shi kamar haka. Zaka ga gashi nan wurin da aka rubuta "Go to rent", nan zaka taɓa. Bari in nuna ma yanzu aka gani, gashi nan ₦100 ka samu, ga wannan TRX ne ake ce mai, sannan kuma ga nan 9,000 da suka sama shi ma a hannun jari. Yanzu wannan abun za ka dinga samun 200 ne, shine yake daidai a kuɗin Najeriya ₦100. So kaga gashi nan, yanzu sai ka taɓa inda na nuna ma ɗin na rent, zai nuna maka "Rent now". So sai ka ƙara taɓawa wannan wurin da aka nuno dan wannan ɗin nan, gashi nan ya nuno kuɗi, sai ka taɓa "Rent now". Kai tsaye za ka ga ka nan 9,000 sun nuna ma, sai ka taɓa "Go to start". Yanzu za ka ga gashi nan ka riga ka saka wannan 9,000 a ciki. Yanzu gashi nan inda aka rubuta da "Advertise machine running", zaka ga gashi nan yana nuna percent percent. Wanda ya nuna za ka ga wannan na saukowa, topic na saukowa. So gashi idan ya gama zuwa 100 ne ya gama shi kenan. Gashi nan zaka gashi nan ya je 90, 93, 96 da dai sauransu. Gashi ya riga ya gama. Yanzu kaga mun samu ₦100. Gashi nan extra revenue kuma shine ₦200. Yanzu zaka ga ko da za mu koma cikin wallet ɗinmu, zaka ga sun sa mana ₦100. So amma na wannan kuɗin sai ya kai 4,000 da kuɗin invite ɗin da zaka samu, duk ba a wannan bonus ɗin za a sama ba. Ok, yanzu ga gani gashi nan sun sa mana ₦100 a account ɗinmu, kuna gani kamar haka, ga nan ₦100. So kai tsaye abubuwan da za ka yi kawai ka samu kuɗi kenan a cikin wannan platform ɗin. Sannan kuma idan ka samu kuɗin, ga wurin withdraw nan za ka zo ka taɓa. Idan ka shigo nan wurin, gashi nan za ka saka amount a nan, adadin kuɗin da za ka cire kenan nawa. To 4,000 ne kawai idan ya kai za ka iya cirewa a wurin. Sannan ka saka nan inda aka rubuta wannan "Enter username", sai ka rubuta sunanka a wannan wurin kenan, gashi kamar haka. Bayan ka rubuta, sai ka saka account kamar haka. Bayan ka rubuta shi, shi ma sai ka zaɓi bankin da kake amfani da shi kamar da yadda ka gani. Ok, bayan ka gama, ga nan inda aka rubuta withdraw a ƙasa, kai tsaye za ka taɓa kai withdraw ɗin kuɗin da ka samu. So yanzu kasancewa kun ga babu kuɗi a cikin wallet ɗinmu, iya ₦100 ne, ga confirming, sai ka taɓa. So yanzu kasancewa ₦100 ne a cikin account ɗinmu, kaga bare yiwu mu yi withdraw ba. So kai tsaye a nan muka tsaya muku a wannan bidiyon, sai kun haɗu da mu a bidiyon mu na gaba idan Allah ya kai mu. Mun gode, mun gode.